على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو 7 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya.
Yana nan.
Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero Kano, Najeriya. A yau insha Allah za mu tashi hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Dama muna babu sabri ne, hadisi na 36 a cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya ce wa an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Wannan hadisin hadisi ne da yake magana akan hikaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ko ya ba da labari daga wani daga cikin annabawa, amincin Allah ya tabbata gare shi, cewa mutanensa sun dake shi har suka zubar masa da jini, shine fa'admauhu, daga addamu ne, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, sai gashi yana share wato gumi, yana share jini daga fuskarsa, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta wa mutane na saboda su ba su sani ba ne abin da suka yi mini. Wani hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito shi. A cikin hadisin akwai alhaki wanda yake yin hikaya, kuma akwai wanda ake magana a kansa, shi ɗin ne dai manzon Allah ɗin ne sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya je Ta'if, ya je da'awa, ya je wa'azi, mutanensa suka jejjefe shi har suka zuba masa da jini. Malu shahid da Imamun Nawawi ya kawo wannan hadisin cewa yana nuna haƙuri a rayuwa, haƙuri a cikin da'awa. Zai iya yiwa kana kira zuwa ga hanyar Allah a yi maka rauni, zai iya yiwa a illata ka, illar da ba lalle ka iya miƙewa ba, duka ta dalilin da'awa. Za a iya cutar da kai da maganganu na baka. Mai da'awa za a iya cutar da shi da sharri. Mai da'awa za a iya ƙulla masa wani makirci, a ƙulla masa gadar zare. Mai da'awa a shirya masa wani abun da za a tozartar da shi. Mai da'awa a iya yi masa ƙarya, a liƙa masa wani abun da bai yi ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, a ɓata sunan shi ba don komai ba saboda a yi discrediting wato kimar zance da yake gaya wa mutane. To wanda suka shirya za su kashe ka, Idan ba su samu daman kashe ka ba, akwai abin mamaki idan sun shirya wani abin da za su ci mutuncinka? Me yasa za su yi maka? Laifinka shine ka ce sai an yi gaskiya. Yau kuwa a wannan zamani duk wanda ya tsaya ya ce sai an yi gaskiya to ya tara wa kansa aiki, kuma komai zai iya samunsa wallahi. Ko a cikin masu mulki yake, ko a cikin malaman addini yake, ko a cikin 'yan kasuwa yake, ko ma a cikin mai, in dai ka ce sai an yi gaskiya to ka taro wani babban faɗa ne da mutanen banza. To amma wannan bai zai hana mu yi gaskiya a cikin mu'amalolinmu ba, amma kuma dole mutum sai ya taka tsantsan, dan akwai lokacin da zaka zo ƙoƙarin yin gaskiyar sai tafiyar da rayuwarka gaba ɗaya. Ba a san masu gaskiya. Ina gaya muku, ko a cikin ma'aikata gwamnati ne, duk wanda irin gumi gaskiya to nan da nan zaka ji yayi ritaya, ko kuma an masa ritayar dole, ko kuma a kai shi wani wurin da ba za ma a ji ɗuriyarsa ba, ballantana ma a gane mai gaskiya ne ko mara gaskiya. Wannan shine masifar da muke ciki a yau. Gaskiya kam faɗanta a baki da daɗi, duka kowa yana iya buɗe baki ya faɗa, amma aikata ta yana da wahala. Da haka sai Allah ya buga mana misali waɗanda suka yi kira zuwa ga annabawa, zuwa ga hanyar Allah, su ne annabawa, sun ce a yi gaskiya, sakamakonsu shine kaga a kashe su, a jefe su, a zage su, a yi musu ƙazafi. Ba abin da annaba suke kira zuwa gare shi sama da a yi gaskiya. Akwai annabin da yanka shi aka yi da wuƙar rago, wuƙar yankan rago. Annabi Zakariya, annabi Yahaya, yanka tilas, yanda ake kwantar da ɗan akuya a yanka shi, wallahi haka suka yanka shi mutanensa. Imamul Baghawi ya ce Yahudawa da kuke ji ana bayanin Yahudu a tarihi a baya, Yahudu akwai rana ɗaya da safe sai da suka yanka annabi 70, suka yanka annabi guda 70, kuma da yamma suka fita suka ci kasuwa, suka yi ta ihunsu, suka sha giyan, suka yi duk rashin kirkin da za su yi, ba abin da ya dame su, ba don komai ba saboda me? Saboda sun yi kira akan gaskiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya kwanda ku imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi zance wanda yake na daidai, zancen gaskiya. La yazalu rajulu yasduqu wa yata'ahadu sidqa, mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya, ya saba da gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqan, face sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin siddiqi, cewa shi mai gaskiya ne. Amma wallahi ina gaya muku, dole wanda ya ce zai yi gaskiya sai ya biya haraji, wannan ko shakka babu. To amma jarumai tsayayyu marasa tsoro suna tsayawa akan gaskiyansu kuma suna cin nasara, amma zai iya yiwa a cutar da kai, wannan ko shakka babu, tunda ko an cutar da annabawa. Wannan hadisi yana nuna mana sabrul anbiya, haƙurin annabawa da kuma juriyarsu akan wato isar da saƙon Allah. Kullum malamai masu wa'azi suna ta wa'azi suna cewa su magada annabawa ne, ko ana cewa su magada annabawa ne. To dole malamai su karanta tarihin annabawa, su shirya ɗaukan abin da annabawa suka ɗauka. In an ce kai magajin annabi ne, to kai magajin annabi ta hanyar daɗi, kuma kai magajin annabi ta hanyar wahala. Dole ne tunda ka ce za ka gaji annabi, to dole ka haɗu da abin da annabi ya haɗu da shi. Allah ya sauƙi, Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya raba mu da fitina. Kuma wannan yana nuna mana shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai haƙuri. Ɗa'if ya je wa'azi, yana neman musu aljanna fa, yana kiran su zo shiga aljanna, amma wallahi sakayya da suka yi mai shine da duwatsu suka bi shi, suka jajjefe shi. Ba wulakanci irin a jefi mutum da dutse malam, a nemi a halakar da mutum. Suka fasa masa kai, suka karya masa haƙorinsa a baki ma, jifan a baki, sai da haƙorinsa ya karye, ya ta zubar da jini, alayhi salatu wassalam.
Amma a ƙarshe malam da zai fita ya daga hannu ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta mutane na dan ba su sani ba ne. Kuma gaskiyarsa, wanda ya san annabi ai sai dai dama masa fura ya tarbe shi da murna. Wanda suka san annabi suka san darajarsa, lokacin da ya zo yin hijira ba kokawa suka yi ta yi da rikici akan kowa yana son annabi ya sauka a gidansa ba. Amma ga waɗannan da ba su san shi ba, su kuma da mai da duwatsu suka jefe shi. To haka abin yake. In ka je gurin masoyanka a baka shimfiɗa har ma da kafet mai laushi da ɗan abin ci a baka da sha. Idan ka je wajen maƙiyanka kuma su tare ka da bala'i da masifa da jifa da harbi. In ba su samu dama wannan ba a yi taimaka ƙage. Shi yasa duk mutanen kirki su yi taka tsantsan, ana shirya musu bala'i da yawa don a rubta su, a nuna wa mutane cewa su ba na kirki ba ne. Isqatu shakhsiyat al-muhtarama, zubar da mutuncin mutane masu daraja. In ana so a yaƙe ku sai a zubar da mutuncin masu kima a cikinku, ya zama ku da kanku ba kwa ganin darajar masu daraja a cikinku, ta yadda ko sun buɗe baki sun ce ku ji tsoron Allah, ku da kanku za ce kadalla ku rufe mana baki, ku ɗin tsoron Allah kuke ji. Saboda an yi abin da aka zubar da mutuncinsu, ana tunanin nan da shekara 20 duk abin da za su zo su faɗa su ce Allah ya ce annabi ya ce, bara a saurare su ba. Ku kula da wannan makircin, ku kula da wannan makida ɗin. Ba komi ne in ka gan shi za ka zo ka goyi baya kana supporting ba, baka san me aka shirya addinin ka ba. Sannan wannan yana nuna mana min akhlaqil anbiya muqabalati al-jahl bil ghufran wal musamaha. Wauta, idan aka maka wauta to sai kai haƙuri, sai kuma kai afuwa. Yanzu annabi sun masa wauta, sun cutar da shi, amma sai haƙuri har ma ya musu addu'a. Sannan kuma an kwaɗaitar da mu a wannan hadisin kada mu rinka mu'amala wa jahilai da irin da abin da suka yi mana, ko mu musu mummunan addu'a. A'a, kada a yi. A'a, mu neman musu shiriya, mu yi kwaɗayi akan Allah ya ganar da su. Ko maƙiyinka ne ka ce Allah ka raba ni da makircinsa, duk abin da zai shirya a kaina Allah kada ka bashi iko, ka bashi nasara, ina kuma fatan Allah ka shirya da shi kada ya zama masifa ga al'umma. An faɗi wannan hadisi ne don ku yi koyi da halin annabawa fi tahammulil adha, wajen ɗaukan cutarwa. Malam, za a iya cutar da kai, matarka za ta iya cutar da kai, maƙocinka zai iya cutar da kai, abokinka amininka zai iya cutar da kai, wani na kusa da kai zai iya cutar da kai. Idan dai za ka rayu a wannan duniya, to dole fa ka shirya wa cutarwar da za a yi maka, kuma ka yadda za ka ɗauke ta. An fasa kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, jini ya yi ta zuba a fuskarsa a ranar Uhud bayan wannan abin da aka yi. A ranar yaƙin Uhud rotse aka yi wa annabi, aka rugurguza kansa, ya fashe, ya ta tsayayar da jini. Amma bai daina wa'azi ba, bai ce wannan harka taku akwai wahala ba, na haƙura. A'a, duk wanda ya ɗauki hanyar Allah, in dai zai kira zuwa ga hanyar Allah, to wallahi zai iya gamuwa da komai na ɓacin rai, amma fa yana da matsayi a wajen mutane kuma a wajen Allah. Su alul fasadi, ma'abuta ɓarna da yaɗa ta da kafirai, su fa ba hujja suke bayarwa ba, a'a, su suna karkata ne zuwa kisa da azabtarwa da ƙaryatarwa. Yamiluna ila al-qatl wat-ta'dhib wat-takdhib. Kullun burin wanda yake maki, wanda baya so ka gaya masa gaskiya, shine ya kashe ka. Idan bai samu dama ba ya ta maka azaba. Idan hakan ba ta yi ba kuma sai ya rinka ƙaryata ka. Daka dole ne sai sun yi maka ɗaya a cikin waɗannan abubuwan. Sannan hadisi yana nuna mana kar mu yi gaggawa wajen gayyato azaba wa maƙiyanmu, maƙiyan da'awa. Wala Allah Allah shiryar mana da su a cikin su zo su ne masu hidima wa addini. Allah ya mana afuwa. Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu, muttafaqun alayh. Abi Sa'id da Abu Huraira su ne marwaita wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa babu abin da zai samu musulmi min nasabin, gajiya. In an ce nasab ana nufin gajiya, wala wasab ko rashin lafiya. Annasab at-ta'abu, alwasabu almaradu, ko gajiya ko rashin lafiya, wala hammun wala hazan, ko damuwa, ham, hazan, bakin ciki da bacin rai, wala adan, ko wani abu na cutarwa, wala gham, kunci, mutum ya ji alghammu, wato shine tsananin bacin rai ya kai ka rinka jin kunci a ranka. Shi alghammu shine shadidul huzni kenan, ya fi bacin rai tsanani. Duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan idan ya samu mutum, hatta shaukatu yushakuha, har ƙaya da mutum zai taka, in Allah ya sa da in ɗaya daga cikin waɗannan ya same ka a matsayinka na musulmi, illa kafara Allahu biha min khataya, face Allah sai ya kankare masa wato daga zunubansa, daga kurakuransa. Hadisin Bukhari da Muslim ya ce alwasabu almaradu, hadisi ne ingantacce tabbatacce. Hadisin yana nuna mana waɗannan abubuwa da aka lissafa suna cutar da musulmi, zai ji ba daɗi, ba a son gajiya. To ka duba malam, a matsayinka na musulmi, in ka shiga gajiya fa kawai fa ka ce kai wallahi na gaji, to lada ake rubuta maka, musamman idan ka gaji ta hanyar Allah, ta hanyar taimakon addinin Allah, ta hanyar aikin alheri, nemar wa iyalinka abinci, neman na kanka, ba wai gajiya ta hanyar saɓan Allah ba. Ko gajiya idan ta same ka, insha Allahu Allah yana rubuta maka lada. Haka rashin lafiya, ya Allah ka cika mana littattafanmu da ladan cututtukan da ka jarrabe mu da shi. Duk wanda yake da ciwo a jikinsa, wanda yake da larura a jikinsa, albishirinka, hadisin na yana nuna in dai kai musulmi ne, to iya gwargwadon ciwonka iya gwargwadon ladanka. Duka waɗannan abubuwa Allah tabaraka ta'ala yana ba da lada. Haka hammu, damuwa, abinda yake bambanci tsakanin huzun da ham da ghammu shine kamar haka. Shi alhammu wato tina wata damuwa na abin da zai same ka nan gaba. Kaman Allah ya sauƙi, an ba da labari an ji kishin kishin za a saki list ɗinku, kana cikin wanda aka kora a jami'a, amma dai ba a tabbatar ba. To wannan tunanin damuwar na tunani yanzu kora ka za a gidan nan, kaga abun bai zo ba, amma kana cikin me damuwa. To wannan shine hammu. Idan baka gane ba, kamar yanzu mace matar aure, labari ya zo mata, tab hajiya kin shiga uku. Ta ce ni yasu, me ya faru? Wallahi mijinki Alhaji fa ya kai kuɗin aure. Me kika ce? Wallahi ya kai kuɗin aure. Wace ce? To ai makociyar mu ce ma. Yanzu aure zai yi? Wallahi aure zai. Bai gaya miki ba? Wallahi bai gaya mun ba. Namiji munafikin mata, haka suke faɗa. Ai duk kirkinka in dai ka zo za ka ƙara aure a wajen mace, sunanka munafiki. Ka je ka tambaya ka ji. Kuma duk ayar da kake ja, duk hadisin da kake ja, in dai ta zo za ce kai da Allah rabu da su munafukai. To wannan damuwa, kaga ba a yi ba auren, an ce sai shekara mai zuwa watan 6 za a yi. To tun daga nan tana cikin hammu. To wannan ne ta sa hikimar wasu suke cewa duk abin da ka san in ka sanar da mutum shi kafin faruwarsa zai shiga damuwa, To kar ka gaya masa, ka bari sai dab da faruwar abu don ka taƙaice masa wahala. Shi yasa wasu suke bari ba sa gaya wa matarsu za su yi mata kishiya, saboda sun san zafin kishinta. Sai su bari sai wata ɗaya ko sati biyu haka, sai a ce to hajiya sai dai haƙuri, daman kun daɗe kuna haƙuri, ni ban taɓa ma auren mace mai haƙuri irin ki ba, kuma bana jin ma zan samu mai haƙuri irin ki. To Allah ya rubuta ya ƙaddara za a samu abokiyar zama, na ce bari in sanar ki. Yaushe? Insha Allah sati 2 masu zuwa. Za ta faɗi watakila ta suma. Dama in za ka faɗa ka nemo ruwan sanyinka a gefe. Ƙwarai kuwa. Daga nan ina shaida maka, ka rubuta ka ajiye, daga nan zuwa har ranar za a ɗaura auren matan, ɗaura auren nan, ka daina jin daɗin matan nan. To kaga da ka je ka gaya mata shekara guda kafin a yi, ka zo ta shiga damuwa, ka shiga damuwa, ta ƙi cin abinci, ta ƙi kulawa da kai, ba gwanda ka ɗan jinkirta mata ba. Wanda kuma ka san ba ta da matsala, malamai suna ba da shawara tunda ana zaman lafiya a gaya mata. Ka san tana da ƙarfin imanin da za ta iya jurewa wannan, to gaya mata. Amma wanda ka san mai raunin zuciya ne kuma tana da zazzafan kishi, to ɗan jinkirta mata, saboda me? Kar ka yawaita mata, kar ka tsawaita mata baƙin cikin da ɓacin ran. Kamar akuya ne za ka yanka ta, ka zo ka ɗaure ta awa 3 kafin ka yanka ta, ka ga baka kyauta ba, ka cutar da ita. Sai ka bari dab da za ka yanka ta, ha? Dab da za ka yanka ta sai ka gaya mata, ma'ana ka gaya mata ka ce kawo ƙafafuwanki, ka tamke ta. Daga nan ta gane cewa ba ta da ƙarfi, ba ta dabara, sai ga Allah. To wannan kenan. Alhuzn shine ɓacin rai. Ɓacin rai yanzu yanzu abun damuwa ya same ka kana cikinsa shine alhuzn. Alghammu kuma to wanda ya fi alhuzn ɗin, ban san me Hausawa suke cewa, baƙin ciki suke cewa, akwai alkarbu shi ma, wasu suna fassara shi da baƙin ciki, amma dai wannan duka sun fi alhuzn ƙarfi, tsananin ɓacin rai shine algham. Manzon Allah ya ce duk ɗaya in ya samu wannan, ko ƙaya ce ka taka kashe wash, to akwai lada a wajen Allah. Yanzu malam za mu iya irga ɓacin ran da muke fama da shi? Za mu iya irga damuwar da muke fama da ita? Za mu iya irga baƙin ciki da muke fama da shi? Ba za mu iya irgawa ba. To in dai kai musulmi ne, to lada ake rubuta ma duk abin da ya ɓata maka rai, to lada ne. An baka labarin kana da wani ciwo a jikinka, ka shiga damuwa, ba komai, ka yi haƙuri, ka bar wa Allah. Ai ba kai kaɗai ka fara yin ciwo ba, kuma yin ciwo ba shine mutuwa ba. Wani yana shekara 50 ma da ciwo yana raye da shi, wani kuma lafiyarsa ƙalau a shekara 30 za a buge shi, kai kuma da ciwon kuma ka shekara 50 ko 70 ma da ciwo a jikinka. So babu wata damuwa ga mumini, duk abin da ya same shi to ya fatan cewa alkhairi ne, kuma Allah zai ba shi lada. Shi mutum a wannan duniya bai zai taɓa yiwa ba. Malamai suka ce fal insanu fi hadhihi dunya la yumkinu an yabqa masrura. Mutum a wannan duniyar bai zai taɓa yiwa wai kullum yana cikin farin ciki ba. A'a, da'iman yawmun yusar wa yawmun yahzun wa yawmun ya'tihi makruh. Wata rana a baka abun farin ciki kai ta jin daɗi, kana walwala, kai ta tafiya yawo wajen abokanai, kana ta dariya, kana murna. Wata ran kuma a jefo maka wani abun bakin ciki da bacin rai, ko ƙofar gida ba za ka iya fita ba. Haka kurin kai ta yanka gumi, ka shiga damuwa, ka shiga bacin rai. To haka rayuwar ɗan adam take musulmi. Yau yana cikin daidai, gobe yana cikin bacin rai. Duk wanda ya ɗauka wai kullun har abada wai yana cikin farin ciki ne, to ya yaudari kansa.
Allah ma bai yi alkawari zai mana haka a rayuwa ba. Dole wataran wani abu ya zo maka, dole wataran wani abun bai zai zo maka ba. Don haka a iya samun hammu da nasabu da gammu da wasabu, har da su ciwo da rashin lafiya. Wataran lafiya ka kalau, ka ji ba abin da yake damunka, ƙarfi a hannunka kamar ka daki dutse. Wataran kuma cokali ma gagaran ɗagawa yake a wajenka. Allah ya jarabe ka da ciwo, ka ji kamar ba za ka tashi ba. Allah yana jaraban bawansa wato bil masa'ib, da masifu. To amma ku gane cewa duk abin da Allah ya jarabe ka da shi na masifa, kankarar zunubi ne a gare ka insha Allah. Ka gane wannan, duk wata masifa, duk wani jarrabawa, duk wani ɓacin rai, duk wata damuwa, idan dai ta same ka kana musulmi, to kankarar zunubinka ne. Za ka sai a haƙuri a koma ga Allah. Idan musiba ta same ka ya kai dan uwa musulmi, in ka ji raɗaɗin wannan musiba, to ka sani kuma insha Allah ta'ala akwai wani alheri da zai zo maka kuma nan gaba, wanda za ka ji ɗanɗanonsa a bakinka, kamar yadda yanzu ka ji ɗacin masifa a cikin bakinka. Kuma ka yadda cewa Allah bai yi alkawarin zai aje ka a duniyan nan haka kawai kara zube ba. A yahsabul insanu an yutraka suda. Yanzu ɗan adam yana tsammanin za a bar shi suda. Me suda? Kawai a zuba ka a ƙyale ka kara zube, ba wani abu, ba wani ka'ida da doka akan ka, ba wata jarrabawa, ba ibtila'i, haka kawai. A'a, ba zai taɓa yiwa a barka haka ba. Dole sai an jarrabe ka, dole ka gamu da damuwa. Wata rana masoyinka ya mutu, wata rana babanka ya mutu, wata rana ka haihu ka yi murna, matarka ta haihu kai ta murna, kana raba alawa, kana ɗaga jariri, kana jin daɗi, har da ɗaukan hotonsa kana liƙawa ko da kai da shi. Ana nan ba a jima ba kuma sai a ce maka ga mahaifiyarka ta rasu. Shikenan, Allah ya bayar ya kuma karɓa. To ya za ka yi? Jiya ka yi farin ciki, ka yi daɗi, ka biya ladan farin ciki da jin daɗin, baka biya ba. Yau kuma an kawo ma baƙin ciki da ɓacin rai. Kada Allah ya jarabe ka da mutuwar iyaye, ba su da daɗi. Duk wata jarabawa ta mutuwa, kada Allah ya jarabe ka da mutuwar uba ko uwa malam, musamman uwar da Allah ya ɗaga ka da ita, ka kai girma da ita. Akwai ciwo wallahi malam. Yawanci uba yana mutuwa tabbas, amma ina gaya muku mutuwar uwa ta fi gigita mutane. Uban ma ana gigita, amma bai kai na uwa ba. Eh, ba wani abu, tausayinsu dama ba ɗaya ba ne. Yanda tsohuwarka take tausayinka, babanka baya tausayinka. Ba wai baya tausayinka ba ne, a'a, taushin zuciyarta ta fi tashi. Za ta iya rasa komai a kanka ka rayu. Za ka ga ta haife ku ku 20, duk wanda ya zo wajenta zai ji kamar shi kaɗai ta fi so. Kuma ba a girma a wajenta, wai yau ka girma ta daina son ka. A'a, komin girman ka, ko ka zama family man da 'ya'ya da jikoki, to ita fa tana kallon ka kamar yadda kake zanin goyo ne. Suna son mutum, suna ƙaunar su. To ana cikin wannan yanayi Allah zai jaraban ka ya ƙwace ɗaya a cikin su, ya ƙwace ɗaya a cikin su, ko uwa ko uba. To shi ma na jarabawa ne. Idan ka yi haƙuri, Allah yana kankare ma zunubi in masifa da ɓacin rai ya same ka, kamar yadda bishiya take karkaɗe kanta daga busasshen ganye da yake kanta. Kaga dai bishiya in ganye ya bushe, in ta kaɗa iska zubewa yake ko? To irin haka ake karkaɗe maka, ake kankare ma zunubin da yake jikinka ko yake tare da kai. To kaga wannan, kai a zahiri kana azabtuwa, kana wahala, amma kuma a baɗini Allah yana tsarkake ka kuma yana ƙara maka daraja. Shi yasa aka ce kai haƙuri, dan shi haƙuri shine sababin samun lada na masifa. Duk wanda Allah ya jarbe shi da masifa, idan bai yi haƙuri ba fa bai zai samu lada ba. Amma in yayi haƙuri to shine zai samu lada.
Kakka ɗauka mutum biyu da masifa ta same su wai ladan su iri ɗaya ne. A'a, wancan da ya taraki ya taraki ya taraki bai da lada, amma wancan wanda ya shiru ya daure ya cije ya haɗiye kuka, in ya ji ba daɗi ya koma ga Allah ya kira Allah, to wannan shine ke samun ladan masifa ɗin. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Da haka ana so ayi haƙuri, ayi kuma al-ihtisab, ihtisab al-ajr, neman lada. Ka yi haƙuri ka nemi lada. Lokacin da matan nan da muka yi karatu jiya, annabi ya zo yana cewa ke ki haƙuri, ashe ɗan uwanta ne ya mutu. Manzo Allah ce ta yi haƙuri, ai ya san an ɓata mata, amma sai ta ce a ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, tafi ka bani guri, ba a cutar da kai ba, ba ruwana da kai, ina ruwanka da ni, ai kai ba a jarrabe ka da masifar da aka jarrabe ni ba. Innaka lam tusabbi musibati, ba a jarrabe ka da masifata ba. Kaga bata yi haƙuri ba, ba ta da lada. Ta koma gidan annabi tana ba shi haƙuri, ya ce a ina, innamas sabru inda sadamatil ula, ai ana samun ladan haƙuri ne lokacin bugun farko. Da haka namiji na ƙwarai mai addini mai aƙida shine kwatsam aka ce ɗanka ya mutu sai ka ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Wannan shine abin da aka karantar da mu. Wai a maka mutuwa kuma ka ce alhamdulillah malam. Haka ya zo a riwaya, ana baka labarin mutuwa ka ce alhamdulillah, inna lillahi ma akhadh, na Allah ne, nasa ne abin da ya karɓa, alhamdulillah, wa lahu ma ata, abin da ya bayar kuma nasa ne, daman dan nasa ne, halittarsa ce, bawansa ne, da haka nasa ne abin da ya karɓa, kuma abin da ya bayar ma nasa ne. To mutum ya zai zo ya fushi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kuma ya karɓa? Ummu Sulaimin, Abu Talha al-Ansari lokacin da ɗansa ya mutu, Abdullah, bata gaya masa ya mutu ba, yana son yaron. Yana shiga gida tambayarsa yake cewa ya jikin ɗana? Uwa ta ce a da sauƙi, ashe ya mutu yaro kam. Yana dawowa da daddare daga gurin annabi, abin da ya fara tambaya, ya jikin ɗana? Ta ce a ai ɗanka ya ji sauƙi yaki. Malam, ashe yaron ya mutu. Ita ta ce da sauƙi, ya ma ji sauƙi. Abin da take nufi, wannan ciwon raɗaɗin da yake damunsa yanzu ya ma mutu, ya daina ji. Suka ci gaba da mu'amala, ta kawo mai abinci ya ci, aka yi komai da komai. Sai can cikin dare sai ta tashe shi, sai ta ce ya Abu Talha, ya ce na'am. Ta ce ina son maka tambaya. Ya ce na'am. Kai ne ka je wajen mutane ka karɓi aron kayansu, suka ce ma ko ba daɗe ko ba jima za su karɓi kayansu. To sai kuma ka zo wata rana sai suka ce a ba su kayan, suka karɓi kayansu. Don Allah za ka ɓata rai? Ya ce a haba, ya zan ɓata rai su da kayansu? Sai ta ce to ina shaida maka wannan ɗana ka, wannan ɗana ka gashi a shimfiɗa, gawa ne, ya mutu. Ya ce me kika ce? Ɗanka ya mutu. Malam, ta gama shirya shi, ta mai wanka, ta sa shi a likkafani, ta shimfiɗe shi akan gado. Ka duba mata masu addini, mata masu ilimi. Shi yasa kar ka auri jahila, ka auri mai ilimi wanda ta san musulunci, ta san Allah, mai tarbiyya, ba wanda za ta zo kafin ka zo sai dai ka ji ihu hu hu, ta gigita ka kuma ta ƙi ta gaya ma me ya faru. Ka san haka suke yi, sai a yi ta kuka, me ya faru ba za a gaya maka ba, kai ma sai dai ka kama kukan ka taya ta kawai. Daga baya ayi bayanin abin da ya faru, kai dai ka san matsala ce kawai ta faru. Ya ce yanzu kika ƙyale ni na ci abinci, na zo na duk abin da zan yi a gidan nan, baki gaya min ɗana ya rasu ba. Ya kama fushi, ya kama ɓata rai. Ta ce a'a, yanzu fa na maka tambaya, wannan yaron Allah ne ya baka shi, kuma ka san cewa duk ɗan adam sai ya koma ga Allah? Ya ce To yau ɗanka ya koma ga Allah kuma Allah ya karɓi kayansa, me abin damuwa ciki? Ita ma tana cikin ɓacin ran, amma ya ta yi imani. Abin da ake so mu yi kenan. To amma yana da wahala. Dole fuskarka za ta nuna, dole yanayinka zai canja, amma ka kama bakinka. Kakka yadda ka faɗi abin da Allah baya so. Ita musiba kala biyu ne jama'a. Musibar da take samun mutum kala biyu ne. Wani lokacin idan Allah ya jarabi mutum da wata masifa, musiba da Larabci, masifa da Hausa, me masifa? Bala'i, wani abu da zai same ka na masifa. Wani masifaffe ne, Allah kiyaye. To idan mutum Allah ya jarabe shi da masifa, in ya tuno lada, ya ce Allah ya bashi ladan masifa, to zai samu lada, sannan zai samu kankarar zunubi. Abu biyu yake samu. Zan maimaita. Duk wanda masifa ta same shi, Allah ya jarabe shi da wani bala'i, Allah ya kiyaye, yana fadawa cikin wannan ibtila'in, labari ne aka bashi, hasara ne yayi, dukiya ce, mutuwar rai ne, hasara ne, wani abu ne, yana tunowa sai tuno, a aiko akwai lada ga wanda Allah ya jarabe shi da masifa, yayi haƙuri ya nemi lada. To wannan haƙurin da yayi da neman ladan, za a kankare mai zunubinsa. Kaji ɗaya? Sannan kuma za a bashi lada. A baka lada, a yafe ma zunubi. Idan ba ku gane ba, wani lokacin idan Allah yana so ya yafe wa bawa zunubi, bawan nan kuma bai da istighfari mai yawa ko baya ma yi, dan uwa ne ba yawan istighfari, kawai sai Allah ya jarabe shi da wata masifa, sai ya je tafka hadari, ya buge jakuna guda bakwai, a ce an masa afuwa ya biya kuɗin biyar, motarsa kuma condemn, ga biyan kuɗin jaki, ga asarar mota. Kaga zai ji ba daɗi, zai ji ɓacin rai. To Allah ne ya duba littafinsa ya ga yana da tarin zunubi. Haka malamai suka mana bayani. Kuma Ubangiji ya ga mutumin nan baya istighfari, kuma Allah yana son sa, sai kawai ɗora mai jarabawa. Shine ya zo a cikin hadisi manzon Allah yake cewa idza ahabba Allahu al-abda, idan Allah ya so bawa ibtalahu sai jarabe shi. Malam, wannan karatu ba kowa yake gane shi ba. Hanni da nake wannan karatun sai kai da gaske in daɗa fahimta an gane, saboda yana da nauyi, gane abun yana da nauyi. Kaji abin da annabi ya ce, idza ahabba Allahu al-abda, idan Allah ya so bawa, in Allah ya so bawa ya kaunace shi, ibtila'i kawai sai dora mai bala'i, sai jarrabe shi. Malai ba mai ƙaramin imani ne yake fahimta wannan karatun ba. Mu abin da muke fassara bala'i, masifa, Allah baya so na, dan me aka yi min kaza, me yasa wani lafiyarsa kalau, ni nake ta zuwa asibiti kullum ina shan magani, ga abokina nan tunda nake ban taba ga ya je kemis ya sayi magani ba, ni kuma kullum ina layin ganin likita. Wallahi in mutum ba ya kai zuciya nesa ba sai ga cewa to shi me ya faru ne. Amma kuma annabi ya ce idan Allah yana son bawa sai jarabe shi. Ba wanda isan sirrin da ke cikin jarabawa ta mumini. Yana gaya muku mai imani in ya haɗa jarabawa, musulmin ƙwarai in ya haɗa jarabawa riba ce a gare shi. Amma ana buƙata a yi ta maimaita mana, a yi ta nanata mana wannan abun har mu fahimce shi. Duk lokacin da masifa ta same ka, ka tuno alhamdulillah, Allah ne ya so ka, ya ƙaunace ka, ya ɗora maka, dan ko zai kankare ma zunubi kuma zai baka lada. Kun gane wannan gabar farko? Wanda Allah ya jarrabe shi da masifa, yayi haƙuri, ya nemi lada a wajen Allah, to akwai lada kuma akwai kankarar zunubi. Wani lokacin idan Allah ya jarrabi mutum baya iya yin haƙuri, fa yadhiqu sadruhu, ƙirjinsa ya ƙuntata, ya shiga damuwa, ya manta da neman lada, har ma ya cutar da iyalinsa ko ya cutar da na kusa da shi. Akwai wanda idan masifa ta same shi, wallahi kai ma sai ta shafe ka. Cewa za a yi ku matsa, ku matsa, ku rabu da shi fa, kar ku je wajen sa fa, ya gamu da jaraba, wallahi zai huce a kanku.
Ya gamu da masifa, ka je masa godiya ya baka gida, ya ce dawo da makullin na fasa. Me ya kai ka? Dan ɗaga mai ƙafa, ka je ka ce kana jaji, kana taya jaji, ka ƙara gaba. Akwai wanda in masifa ta same su ba sa tuna akwai lada, ba sa tuna haƙuri, kawai za su biye zuciyarsu ne ta tafasa, har ma in ba sa abin mutum ya ta faɗin maganganu marasa kyau. To kaga wannan an samu matsala, bai nemi lada ba a gurin Allah, kuma bai yi haƙuri ba, bai kai zuciyarsa nesa ba. To wannan gurin bai da lada, amma dai za a kankare mai zunubin shi, amma ya rasa lada. Dan shi ladan ana samun sa ne idan kai haƙuri. Ko dai mutum ya ribata a kankare zunubinsa amma bai da lada, wannan shine na ƙarshe kenan, wanda bai haƙuri ba. Me yasa a kankare zunubinka? Dan an yi alƙawari duk mai imani musulmi in masifa ta same shi za a kankare zunubinsa. To amma lada fa sai ga wanda ya haƙuri, to bai samu lada ba. Ko kuma ya samu guda biyu, ya samu lada kuma a kankare masa zunubinsa gaba ɗaya. To kenan kaga ana buƙatar in masifa ta same ka, ɗaya daga cikin wani abubuwa da annabi ya irga mana, to ka yi haƙuri, kar ka faɗi magana mara kyau. A'a, ko ƙaya ce ta soke ka, in ka ji zafi ka tuno Allah zai baka lada a kai. Falyatadhakkar al-insanu al-ihtisaba min Allah ala hadhihi al-musiba. Dan adam ya tuno neman samun lada a dukkan masifar da ta same shi. Wannan ni'imar Allah ne, Allah ya jarabe ka kuma ka tuno da shi. Wasu gaskiya in sun shiga bala'i manta suke da Allah. Allah kare mu. Abu Huraira ya ruwaito hadisi ya ce wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bi khairin yusib minhu. Ka gani? Rawahu al-Bukhari. Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri to sai Allah ya jarabe shi, shine yusib minhu, sai ya jarabe shi, ya dora mai rashin lafiya, ya dora masa ciwo, ya dora masa asara, shine yusib minhu, li'anna Allah arada laka alkhair, saboda Allah ya nufaci alheri gare ka. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatamanna yanna ahadukumul maut. Hadisin waye? Abu Huraira? To barin ga nuskatawa. Ma yuridillahu bihi khairan? Wake to na ji hadisi na 38. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhaltu ala an-nabi wa huwa yu'aku fa qultu ya Rasulullah innaka tu'aku wa'akan shadida. Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu dhalika anna laka ajrayn. Qala ajal dhalika kadhalika ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Muttafaqun alayh. Wannan hadisin na Abu Huraira ne, ai Abdullah bin Mas'ud, Allah ya masa rahama, ya ce wata rana ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da shi yu'aku, yana cikin tsananin zazzaɓi, shine alwaq, shine zazzaɓi mai zafi. Ibn Mas'ud ya je gaida manzon Allah ya ga yana cikin zazzaɓi. To malam kaga mutum mai daraja, mai matsayi, mai gata a wajen Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai ƙyale shi bai dora mai zazzaɓi. To kai me zaka tada hankalinka ka canja imaninka saboda Allah ya dora maka wani ciwo kana zuwa kana karɓar magani a asibiti? Ibn Mas'ud da ya ga manzon Allah yana cikin wannan yanayi, ya ga zazzaɓin ya wuce, bai taba ganin irin zazzaɓin da wani dan adam yake ba. Ya ga annabi wato an lulluɓe shi da wannan zazzaɓi. Ya ce kai ya Rasulullahi, kana irin wannan zazzaɓi haka mai tsanani a matsayinka na annabi?
Dan gatan Allah wanda Allah yake so. To shi yasa ina son ka lura cewa ita jarrabawa idan Allah ya ɗora maka ko ta ciwo ko haɗari ko cuta ko na, ba wai Allah baya son ka ba ne. Yanzu kamar abin da za ga wasu jahilai suna faɗa, ba ga wani yana ta rashin lafiya ba, ai kaɗan ma, kaɗan ma ya gani ai. To rashin lafiya malam, in dai akan mumini ne, musulmi ne, to jari ce. Zama kuma lafiya kalau, kaga kullum dai muna ta addu'a Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya ko? To amma wanda ya rashin lafiya kuma ya fi ka falala, amma ya fi ka wahala, ya galabaita, ya kashe kuɗi, ya shiga damuwa, amma kuma ya fi ka falala ta yadda ta dalilin wannan rashin lafiya an kankare mai zunubansa kuma ya samu lada a wajen Allah. Haka Allah ya ga dama ya raba. Da haka dan mutum yana ta ciwo, ba wai yana nufin Allah baya son sa ba ne. Manzo Allah fa ya hau dabba fa ta yi tutsu da shi, ya faɗi ya ji ciwo, har ya gurɗe, har aka zo ana gaishe shi baya iya fita. Manzo Allah ya yi irin wannan zazzaɓi da Ibn Mas'ud yake faɗa. Bilal Azimu bokiti bokiti ake ɗauka ana watsa annabi. Ba wai fa kofi ba, bokiti guda, guga guda, katuwar guga ake ɗiba a sheƙawa annabi ruwa a jikinsa, sai dai kaga yana tiriri. Ta kai ga ciwon da ya danna manzo Allah, wallahi baya iya mirginawa ya tashi, ya miƙe ya taka kafa sai ya shiga masallaci. Ga ɗakin Aisha, ga masallacinsa fa, wallahi baya iya zuwa saboda tsananin zazzaɓi da ciwo. Ashe ba wani bako ba ne dan Alhaji wani ya kwanta baya lafiya, ba wani bako ba ne dan malam wani yana kwance yana ta jinya. Wanda yafi kowa ma an jarrabe shi. Kai dai ka kiyaye hanyar lafiyarka, saboda wahala ce, ita wahala ba son ta ake ba, duk da dai mumini in ta faɗi a kansa akwai kankarar zunubi. Wani ya ce eh a kankare, amma dai a bannin ne istighfari a kankare, a kankare bin, saboda kar a kankare mai da wahala. Amma wani riba ce gare shi, baya da istighfarin da za a yafe mai zunubin, sai Allah ya ɗora masa masifa. Wallahi tuntube idan kai malam a wajen Allah lada kake samu. Amma fa in kai musulmi ne mai imani. Yace ajal. Ibn Mas'ud yake cewa to wannan yana nuna a ya ce manzo Allah ya ce ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, aini ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu a cikin ku suke zazzaɓi. Ma'ana zazzaɓin da manzo Allah yake doubling ake multiplying din shi ake yi, ba na mutum ɗaya ba, na mutum biyu ake ɗora mai. Ka gani ko? Duba matsayinsa a wajen Allah, duba darajarsa, duba ɗaukakarsa. Amma Allah ya jarrabe shi da ciwo mai tsanani kuma ya haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Haƙurin ne dai bai da daɗi wallahi, muna da rauni wallahi. Allah ya mana afuwa. Ibn Mas'ud ya ce anna laka ajraini, wannan yana nuna kana da lada biyu kenan, tunda zazzaɓin mutum biyu aka ɗora ma. Annabi ya ce ajal, ƙwarai kuwa, zalika kadhalik, kama haka ne, ma min muslimun, babu wani musulmi, yusibuhu adan, wata cuta za ta same shi. In an ce aza, ba wai cuta ta marar kaɗai ba, abinda za ka cutu da shi. Shaukatun fama fauqaha, ƙaya ce ta soke shi da abin da yake sama da ƙaya, illa kaffara Allah biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa munanan ayyukansa. Ko ƙaya ce ta ka ce wash, to sai Allah ya ce mala'iku share masa zunubin shi. Kaga ba asara a ciki. Ko sama da ƙaya, sayyi'at ɗinka, munanan ayyukanka su za a goge saboda ka shiga jarabawa. Wa huttat anhu dhunubuhu, a share mai zunubi.
Kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take karkade busasshen ganyenta ya zubo, baya zama busasshen ganye, baya zama a jikin bishiya, iska take kaɗo shi, ɓallewa yake zube tas zaka ganta. To haka mumini zaka gan shi zunubinsa ya kankare gaba ɗaya. Sai hadisi na ƙarshe, hadisin Anas ɗan Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayanku yayi burin mutuwa ta same shi saboda wata cuta da ta sauka a kansa. Ciwo yayi ciwo, an baka labarin wani ciwo, wai ka buɗe baki ka ce ai wannan ma ka mutu kawai. A'a, kada waninku yayi burin mutuwa saboda cuta da ta same shi, kar yayi. Lidurrin asabahu fa in kana labudda fa'ilan, idan ya zama ba makawa sai ya faɗi wani abun, to ga addu'a da zaka yi. Falyaqul, ya ce Allahumma ahini ma kanat hayatu khairan li, ya Ubangiji ka raya ni matuƙar ka san rayuwar nan ita ce alheri gare ni, kar ka kashe ni. Wannan shine addu'ar mumini da wanda ya shiga wani kunci da damuwar da har ya kai ga yana so ya mutu. To addu'ar da zai yi rinka cewa ya Allah ka raya ni in dai rayuwar nan ita tafi alheri gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ka ɗauki raina idan ka san cewa mutuwan nan ita tafi alheri a gare ni. Kaga in ka lura a nan ai ya bawa Allah zabi. Ya Allah, idan ka san mutuwan nan ita ce alheri gare ni, to ka ɗauki raina. Ya Allah, idan ka san, kuma daman ya sani ɗin, rayuwa ce shine alheri gare ni, to ya Ubangiji ka banni in ci gaba da rayuwa. Kuskure ne saboda zafin ciwo, kuskure ne saboda kuncin rayuwa, kuskure ne saboda shiga rikici da bala'i yayi wa mutum yawa, mutum ya buɗe baki ya ce ai shi gwanda ma ya mutu kawai, Allah ya kawo mutuwa ya huta. A'a, a'a, ai baka san me zaka samu in ka mutum ba. Yanzu malam, da mutuwan nan garanti ne, mun san me zai faru. Inda mutuwan nan garanti ne, da mun san me zai faru. Haba, a wannan yanayi da ake ciki, akram kallah, ai bismillah ai. Ko ka fi son ka zauna? Ka ji ba amsa ko? Cewa na in mun san garanti, mun san me zai same mu, mun san aljanna za mu samu. Dan Allah, idan ka san mutuwa za ka samu aljanna, me amfani wannan rayuwar? Ai gwanda ka mutu ka fara cin moriyar aljanna. Kullum bacin rai, ko baka lura ba? Kullum labari marar daɗi. In ka je kasuwa ba daɗi, in ka je asibiti ba daɗi, duk inda ka je ba daɗi. Duk wanda zai cire kuɗi a aljihunsa ya sayi wani abu ba daɗi. Mutane suna cikin masifa. Wani ya ce malam, ku ci gaba da ba wa mutane haƙuri fa. Ya ce abin da aka shirya wa ƙasar nan kaɗan ma aka gani, Allah kiyaye. Na ce to Allah sauƙi. Akwai waɗanda riba suke ci, akwai waɗanda daɗi suke ji a cikin wannan matsin da ake ci, ƙuncin. Tun fa mutane suna koke-koke fa, har fa shiru kake ji. Ba future ɗin is bad. Duk wanda zai tuno gobe jibi gata is bad. Kuma Allah ya jarabe mu, mun ɗan kwararren mu da samun mu da rashin mu da gwamnati. Komai muna ganin wannan gwamnatin ita za ta yi mana, wallahi ba ta isa ta yi mana ba. Har yanzu ba ku yadda ta gajiya ba, ba za su iya ba wallahi. Wallahi ba za su iya magance mana halin da muke ciki ba. Me za mu yi? Mu nema a wajen Allah, mu faɗa musu gaskiya, Amma mu ɗauka Allah shine mai bayarwa. Ba wani mutum guda ɗaya da ya isa ya rage tsadan nan ko wannan matsin. To shi ɗin ma a matsayi yake kuma a yunwace yake, nema yake ya ci, ko da za ka mutu in dai zai samu ya ci. In za ka mutu to me dan ka mutu? In kun mutu me dan kun mutu? Shi ba ya samu ba? To me wannan tunanin shi za ka sa tsammanin zai maka gyara? Da ma komawa kai ga Allah ka inganta hanyar neman ka. Kawai mutane su nemi kuɗi kawai, su shiga sana'a, su buɗe da kwakwalensu. Me za ku yi ku samu kuɗi kawai na halal? In za su kai litan man fetur miliyan 1, lita 1, in Allah ya baka sana'a da aikin da za ka samu ba ta maka tsada ba. Su je su ta bunka mata kuɗi iya yadda suka ga dama, kai kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya baka abin da za ka saya. Idan rigar mutum ɗaya ta kai naira miliyan 20, ka roƙi Allah ya baka miliyan 20, 20, 20 da za ka sayi riguna ka saka. Kawai mu abin da muka riga muka sani, matuƙar Allah ya riga ya zama mutane a bayan duniya, to duk yanda za a yi kuma sai sun rayu, kuma sai Allah ya buɗa musu wata hanya da za su rayu. In Allah ya so yadda. Daka overconfidence ɗin yayi yawa, har mutane ma sun waye gari sun manta da Allah kawai. Kullum tunani kake wane ne zai sauƙaƙa maka, wane ne zai maka kaza, gani kake da wane ne da ya maka kaza, da wane shi ma da wane ne, Allahu alam. Ba su da garanti waɗannan mutanen, ba su da tabbas. Ya rage gare mu masu zaman banza a cikin mu su daina. Kowa ya fita ya nema, a ƙirƙiro hanyoyin samu da ba za ka tada hankalinka ba. Amma wannan abun in yayi yawa yayi yawa, ina gaya ma wata ran sai dai ka ji pam ka fashe wallahi. Sai ka ji ana heart attack, ya samu heart attack, ya samu unexpected wane ne. Daman abun yana nan akwai shi, ba rana ɗaya ba ne, accumulating yake, yana taruwa ne, yana haƙuri, yana taruwa, yana haƙuri, yana taruwa, yana haƙuri. Wata ran da aka bashi wani labarin pap sai ta buga kawai, sai ina sai kabari. Mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu nemi taimakon Allah. Waɗanda suke shugabantan mu kuma su ji tsoron Allah, su sani sai Allah ya tambaye su akan wannan yanayi da mutane suke ciki. Wallahi Allah bai zai bari ba, kuma akwai wani abin da Allah zai. Mutane dai su ci gaba da yin addu'a. Shi kuma Allah idan ya zo gyaransa to yana haɗawa da kowa da kowa ne, kuma mun tabbatar zai gyara. Me ake da buƙata? Mu ɗin mu koma gare shi, mu ɗauka duk wannan yanayi da muke ciki za mu samu lada in mun kyautata wa Allah zato. Ko wani ya zalunce mu, shi yana jin ya zalunce mu, to kuma za mu samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.